Ya kama hanya. Amma a ƙarshe mutanen Kufa, saboda son duniya da kuma tsoron mutuwa, sai mutanen Kufa suka zaɓi su goya wa Yazid ɗan Mu'awiya baya ya yanke kan Imam Husaini, a ba su daloli su rayu. Tambaya, yanzu ina mutanen da suka yi musharaka wajen kashe Imam Husaini? Suna ina? Kowannensu ya san matsayinsa yanzu. Ina kuma mutanen da suka tsaya kyam suka ba Imam Hussein kariya, ya zama cewa wannan ya zama cewa shine sanadin shahadarsu, su ma sun koma ga Allah ta'ala. Wannan ba ƙaramin darasi ba ne. Daga cikin amfanin zaman mu a irin wannan majalis din, mu tuna junan mu wannan raɗaɗin da wannan abin da ya same gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine wancan abin da ya faru mun karanta a tarihi, abu kaza da abu kaza da abu kaza sun faru. To mu yanzu da muka ragu a wannan, Allah ta'ala yi mana wannan ni'ima da muka gane wannan gida na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda irin darasi za mu ɗauka muka karanta wancan kisa ɗin mu da muke wannan rayuwa ɗin? Alhamdulillah, Allah ta'ala ya ga dama ya rayar da mu yanzu muna rayuwa a wani lokaci wanda aka samu wani bawa daga cikin bayan Allah, wanda kuma shi ma ɗan Imamu Husaini ne, shine Maulana Sharafuddin Asad Ibrahim Zakzaki, yake yin aiki irin na Imamu Husaini a aikace. Tambaya, mu da Allah ta'ala ya mana wannan baiwa din muka kasance almajiran sai da Zakzaki a bisa wallah, wace irin gudunmawa muke bawa akan haƙƙin sai da Zakzaki? Mun karanta tarihi, alhamdulillah mun karanta tarihi, abu kaza da abu kaza da abu kaza sun faru, masha Allah. To karanta tarihi kuma yana buƙatar ɗabbaka abin da aka karanta ai ko? Saboda haka kaga kenan kamar yadda muka sani, wani kauli na Imamu Khomeini mashhuri wanda yake cewa kullu yawmin Ashura wa kullu aradin Karbala. To yanzu ba a yanzu ba da muke wannan ƙasar Karbala ce, sannan kuma yau Ashura ne. Saboda haka duk lokacin da aka ce ga wani zamani akwai wani azzalimi wanda yake ƙoƙarin ya ga bayan wani mumini, to shi wannan azzalimin sunansa Yazidu, shi kuma wannan muminin sunansa Husaini. Saboda haka yanzu muna tare da Husainin zamanin mu, Maulana sai da Zakzaki a bisa Allah, kuma muna tare da Yazidin zamanin mu ba har ɗan Daura. Kuma a fili mun gani cewa wannan Yazidin wannan zamanin kullum tunaninsa shi ne ya ga bayan wannan Husainin wannan zamanin. Saboda haka mu da muka kasance almajiran Husainin zamanin mu ne, wace irin wazifa ce take a kanmu? Akwai wazifa take kanmu. Daga cikin wazifa take kanmu shine mu tsaya kyam iya iyayen mu ga cewa mun ba da kariya ga wannan bawan Allah. Wato madarsa ta Ashura tana da ma'anoni da daman gaske. Daga cikin ma'anarta shine ka tsaya kyam ka ce da azzalimi ba za ka bi shi ba, Allah ta'ala za ka yi. Ma'ana kan su zo duk inda ne ya kasance ka ce ba za ka yi shi ba. Ka ce wanda bai bi Yazid ba a wani lokacin a gurinsa a zubar da jininsa. So abin da nake son fito mana da shi shine a nan kowane lokaci, lokacin da aka yi waƙen Karbala zuwa yau ɗin nan, akwai Yazidu, akwai Husaini. Mu wannan lokacin da muke ciki, kamar na faɗa, ga Husainin mu yau shekara 3 aka je gidan Maulana sai da Zakzaki a bisa wallah, aka dirar masa, aka kashe masa 'ya'yansa uku bayan ukun da aka kashe a baya, aka kashe masa almajiransa sama da 1000, aka ƙona masa duk wani abu da ya mallaka, aka harbe shi, aka harbi matarsa, aka ƙoƙona yara da mata da yara ƙanana da maza da mata da tsofaffi. Kuma sai aka ce an yi daidai. Sai waɗansu suke raya cewa shi kenan kuma yanzu wai a Najeriya an gama da 'yan Shi'a, za a zauna lafiya. Tambaya, an zauna lafiya? Wallahi ba za a zauna lafiya ba. Saboda Allah subhanahu wataala da ya halicce mu ya kawo mu wannan duniya din, wannan abin da muke yi na cewa Allah ta'ala za mu bi shi kaɗai, ba muna faɗa da wasa ba ne. Wannan bawan Allah da yake kira sama da shekara 40 ya fara wannan kira ɗin shi kaɗai da hujja.
Cewa yana so ya samu uzuri gobe kiyama a wajen Allah subhanahu wataala. Suka dawo gwamnoni wanda za ka ƙirga su da yatsun hannu, suka dawo ɗaruruwa, aka dawo dubbanai, har ka ta zama abin da zama. Tun wannan lokacin zuwa yau da muke magana, ƙoƙari suke su ga bayansa. Me yasa suke so su ga bayan malam? Saboda sun san da gaske yake, ba yana da wasa ba ne. Shi a zalimi yana binka ɗaya bayan ɗaya, duk abin da kake yana ƙoƙari ya gane cewa wannan abin da yake yi me yake nufi, me yake so yi. Saboda haka yanzu wannan gabar da aka kai, lokaci ya ja, mun samu kanmu a cikin wani yanayi wanda aka fito fili a Najeriya aka nuna mana cewa ba a so mu rayu. Wani abun mamaki kuma wani abun sha'awa gaba da al'amarin Allah ta'ala, sai suka so su ga bayan malam, kuma sai Allah bai ga dama ba. Malam yana nan yana rayuwa. Me yasa? Akwai abin da Allah ta'ala ya turo shi, kuma wallahi sai ya yi wannan abu, ko kuna so ko ba kwa so, wannan alƙawarin Allah ne. Kamar yadda Imam Hussein alaihi salatu wasallam ya tsaya kyam, ya fuskanci maƙiya, ya ce musu har abada ba zai taɓa ɗaukar ƙasƙanci ba. To haka Maulana Sallallahu alaihi Allah ya tsaya kyam, ya ce da maƙiya ba zai taɓa ɗaukar ƙasƙanci ba. Ya gwammace duk abin da zai same shi ya same shi akan wannan harka ɗin. Ko nasara ko shahada, daman ɗan biyu ne, ba kuma a cikin biyun ba asara. Saboda haka yan uwa, abin da ya kamata mu ɗauka a irin wannan majalis na Ashura shine, na farko dai ya kamata mu fahimci cewa menene wato makarantar Ashura me take so ta koya mana. Abu na farko, Imam Hussein ya koya mana sadaukarwa. Imam Hussein ya koya mana rashin yarda da zalunci. Imam Hussein ya koya mana tsayewa kyam akan fada da shi zalunci din, ko da ko me zai same ka. Sannan Imam Hussein ya koya mana cewa a makarantar Ashura mutum ya kamata ya zama cewa shi akan kansa ya kalli kansa a matsayin mai gyara ga al'umma. Akwai wata kalma da Imam Hussein ya faɗa lokacin da ya fito zai tafi, yake cewa ba ya fito ne yana mai girman kai da jiji da kyau kai ba, ya fito ne saboda ya yi hani ga mummuna, ya umarni da kyakkyawa, ya kuma nuna wa al'umma cewa su tafiyar da rayuwarsu akan hanyar kakansa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan shine makasudin fitowar Imam Hussein. Imam Hussein alaihi salatu wasallam ya san abin da zai same shi ya same shi, amma sai ya ɗauka cewa menene kasadinsa na wannan fitowa din, wannan shine kasadinsa na fitowa din. Wannan kuma ko da za ta kai ga ya an zubar da jininsa, kuma abin da ya faru kenan, aka zubar da jinin Imam Hussein akan wannan kasadin nasa. Na'am, alhamdulillah, kamar yadda muka sani tarihi ya tabbatar cewa Imam Hussein daman ya san ba zai dawo ba. A Karbala za a zubar da jinin saboda kakansa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya gaya masa. Wani lokaci manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa da Imam Hussein, ya Hussein, kana da wani matsayi a aljanna, amma ba za ka samu wannan matsayin ba sai ta hanyar shahada. Kuma abin da ya faru kenan. Kuma wannan waƙen ta Karbala, alhamdulillah, game da abubuwan da suka faru a waƙen Karbala na ban mamaki kafin ta faru da kuma bayan ta faru. Ya zo a waya cewa lokacin da aka haifi Imam Hussein, an kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi a zanen goyo, tun kafin a wanke shi an kawo shi wajen manzo Allah. Sai aka ga manzo Allah yana zubar da hawaye. Sai aka tambaye shi, ya Rasulullah, wannan ai jariri ne sabon haihuwa, amma gashi kana zubar da hawaye. Sai ya ce, eh, mala'ika Jibril ya zo min da sako daga Allah ta'ala, yana bani labarin cewa wannan ɗan nawa al'umma ta ne za su kashe shi. Saboda haka yanzu idan ka ga mana kuka akan an kashe Imam Hussein, in ka ce mana abin da muke yi bid'a ne, sai mu ce to abin da annabi ya yi a sunansa ba suna abin da annabi ya yi sunna. Saboda haka muna kuka kenan, muna yin sunna kenan, tunda manzo Allah ma yayi, ko ba lura ba. Sannan hadisi da dama sun nuna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi tsinuwa ga wa'annan tsinannin wanda muke tsine musu, wa'annan sai Yazid dan Mu'awiya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsine musu akan wannan abin da su yi wa ƴaƴansa. Saboda in ka gama mana cewa Allah ya tsine sai Yazidu, to wannan abin da muke yi kafin mu yi manzon Allah ya yi.
Saboda saƙonmu ga al'umma ba lokaci, amma babban saƙonmu ga al'umma, musamman al'umma da muke rayuwa da su, ya kamata al'umma su yi nazari kuma su yi, wato su je su yi karatu, su bincika wannan ƙabiya ɗin ta Imam Hussein. Imam Hussein ni dan Fatima ne, yar manzon Allah ce. Saboda haka idan mutum ya zama cewa ya manta da wannan zaluncin da aka yi Imam Hussein, yana ganin cewa ba zalunci ne a gurinsa ba, to ya yi ƙoƙari kafin ya koma ga Allah ta'ala ya dawo hayyacinsa. Imam Hussein gobe kiyama yana da wani matsayi. Duban hawaye akan Imam Hussein, wannan zai sa a kankare wa mutum zunubin duk da yi babba da ƙarami.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
Saboda haka al'amarin Imam Hussein ba wasa ba ne ba, shi sa yake da wahala. Na'am, sau al'umma suna kallon mu kamar mu wahalallu ne, muna ta wahalar da kanmu, muna kaza muna kaza, amma mu akwai abin da muka fahimta. Abin da muka fahimta shine wannan duniyar da Allah ta'ala ya kawo mu a cikinta, ya kawo mu ne da wani dalili. Allah ta'ala yana so mu zo duniyar nan ne mu tafiye da rayuwar mu gwargwadon yadda wannan manzon zo mana da wannan addini ne. Kuma Imam Musa alaihi salatu wasallam yana daga cikin ayan manzon Allah wanda san su ya zama wajibi da nassin Alqur'ani. Ko ba lura ba, san su wajibi ne. In kana san manzon Allah sai ka so su Imam Hussein. Saboda in ka ga wani mutum bai damu da al'amarin Imam Hussein ne ba, to ka ce bai damu da lamarin manzon Allah ba, ya sani ko bai sani ba. Qul la sa'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Suwaye su Imam Hussein? Inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirukum tadhhira. Suwaye su Imam Hussein? Ko baka lura ba? Qul ta'alu nadu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi 'alal kadhibina. Abna'ana suwaye? Imam Hassan da Imam Hussein. Ko baka lura ba? Ayoyi da gasar a cikin Alƙur'ani suna magana akan matsayin wa'annan bayan Allah, amma an zo an masa wannan ta'addancin, wani yana ganin shi ba ruwansa. Saboda me? Saboda shi yana ganin cewa ba ɗan shi'a ba ne shi. To ba wani abu ne shi'anci ba, san gidan manzon Allah ne shi'anci. Ya kamata mutane su gane wannan. Tun da na gane wannan shi ne, bara in kawo wani wata ruwaya wacce take da muhimmanci mutane su gane. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam suna tare da sahabbai, sai aya ta sauka: innal ladina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariyya. Wannan aya ta sauka, sai sahabbai suka tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam: ya Rasulullah, man hum khairul bariyya? Su waye wa'annan? Wato abin da ake nufi kadai da waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari su ne mafiya alkhairin al'umma. Sai sahabbai suka ce: man hum khairul bariyya ya Rasulullah? Su waye wa'annan mafiya alkhairin al'umma ne? Sai manzon Allah ya ce: Aliyun wa shi'atuhu.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
Wannan abin da nake faɗa ba wai shi a wajen ruwayar sunna ce, ka je ka tambayi malamin ka, in kai baka sani ba ya gaya ma tsakaninsa da Allah akwai wannan ruwayar ko babu. Saboda haka in ka ɗauki wannan hadisi, wannan ayar da kuma fassarar wannan ayar da sauran nuzul ɗinta, za ka gane cewa menene shi'anci. Shi'anci ba shi da alaƙa da zagin wani ko wasu. Shi'anci shine mutum ya tsaya kyam akan abin da manzon Allah ya zo da shi da kuma abin da kuma wanda manzon Allah ya ce a yi. Akwai abin da mu in shi a ba ma ɓoye kowa, shine abu guda ɗaya. Wannan muna faɗa gaban kowa cewa daga manzon Allah sai Imam Ali. Saboda mai an sana, wato Imam Ali nafsun Rasul. Ba ma ɓoye kowa wannan. In ka tambaye mu me yasa, sai mu ce ayoyi da dama. Ka gane, ayoyi da dama. Ka je ka karanta ayar wilaya: inna ma waliyukum Allahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa hum raki'una. Wannan ayan ta sauka akan haƙƙin Ali ibn Abi Talib ne. Ko ba lura ba? Saboda haka wannan yana nufin kenan Allah ta'ala kawai shine za a jibta al'amari, sai manzansa, sai kuma amanu. Su waye amanu? Ali dan Abi Talib.
Aƙida mu. Saboda haka abin da muke faɗa akan qadiyya, duk abin da ya faru a tarihi, musamman wannan abin ya shafi Ali ɗan Abi Talib ne, ya shafi Imam Hassan ne, ya shafi Imam Hussein ne, ya shafi kowane imami ne, muna faɗa ne da hujja ta ilimi. Inda za ka zo ka tambaye mu, mu gaya maka inda muka abin da muka faɗa, za mu gaya ma. Saboda haka a maganar da zan faɗa ta ƙarshe shine ya kamata al'ummar musulmi su gane al'ummar da muke rayuwa suna da haƙƙi mu gaya musu wannan, cewa mu ma Allah ta'ala ne ya ga dama ya haska mana wannan hasken, da ba mu sani ba. Saboda haka ka je ka yi ƙoƙari ka yi bincike ka gane menene reality gari. Ba wani wanda yake da hujja gobe kiyama wanda zai je lahira ya ce shi bai sani ba. Idan baka sani ba, ka nemi ka sani a duniya kafin ka je wajen Allah ta'ala. Saboda haka a ƙarshe saƙon Imam Hussein shine mu yi ƙoƙari mu tsaya kyam, mu yi abin da ya dace akan haƙƙin wannan manzo da kuma saƙon da ya zo mana da shi. Allah ta'ala da ya halicce mu ya nuna mana wannan hanya din, to wannan yake so a tare da mu. Imam Hussein haka yi. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu, Allah ta'ala ya ba mu sabati, Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya ƙara mana soyayya da 'ya'yan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ya tashe mu gobe kiyama a tutar su Imam Hussein. Allah ta'ala gobe kiyama Allah ta'ala ya sa muna daga cikin waɗanda za su zama cewa suna bayan Imam Hussein. Akwai wata ruwaya da na karanta cewa gobe kiyama sai da Zahra za ta zo filin alkiyama, za a ce ta shiga aljanna, sai ta ce ba za ta shiga ba sai an nuna mata makasan ɗanta Husaini. Saboda haka sai a nuna mata ce da wane da wane da wane da wane ne ga suna. Sai kuma ta ga ɗanta Imam Hussein ya taso ba kai, inda haka inda wannan ta'addanci haka zai taso ta shi. So muna fata wannan rana ta alkiyama ya zama cewa muna bayan sai da Zahra a matsayin masoya su Imam Hussein alaihi salatu wassalam. Insha Allah kafin na yi addu'a akwai wata sanarwa da zan yi. Akwai.